Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake wani ɗan simple hand analysis, hannun lace. Yawa, da farko idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel din namu mai albarka, to muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking kuma a yi mana sharing. Sannan masu so su koyi ɗinki ta online ko ƙara fahimtar ɗinki ko son su koyi yanka a ɗinki ko dai duk abin su a ɗinki, sai su neme mu a 07063797571. Yawa, to wannan hannun doguwar riga ce, ni doguwar riga ce na yi. To amma yanzu dai misali doguwar rigar A-shape ce, ga baki ɗaya bakin lace ɗin za a cire. Yanzu na cire bakin lace ga baki ɗaya na wancan. To wanga shi kuma shi ya ɗan kwali da hannun. To shi ma still a nan ma zan cire bakin lace ɗin ga baki ɗaya na wannan ɗan kwali. Kun gane ko? Yawa, yanzu ga baki ɗaya zan cire bakin lace ɗin da yake kan wannan ɗan kwali, saboda hannun za a yi filintin ne da shi. Kamar hannun single hand. So kun ga yanzu ga shi gaba ina cire. Yanzu wannan da yake ita bai ɗinkin ba ta da girma sosai, amma na kowa ma zai insha Allah. Kun ga yanzu na cire. To yanzu wannan zan yanka single peplum, single peplum ma single wrapper wanda ake haka. Kun kamar haka kenan ko? Yadda na haka sai a laƙwasa haka. Kun gani ko? To sai a zo a cire. Yanzu wannan da shi za a yi hannun, da shi za a yi. Yanzu wannan za a yi single peplum. Yanzu kawai za a zo a cire faɗin wajen hannun. Misali a ɗebe shi kamar inci 7, inci 7 ta tsayen nan, sai a ɗebe ɗan kwaf. Kun gani ko? Kamar haka. Wannan hannu biyu ne, rafa hannu. To yanzu kawai za a zo a saka alli. Za a zo a saka alli. Misali daga nan kawai za a za layi zuwa haka. Kun gani ko? Za a ɗauko layi. Misali mu ce tsawon tsinin tsawon nan za mu sa inci 15, inci 15 nan ƙasan hannun kenan, ga inci 15 nan. Sai faɗin nan tsakiya, daidai tsakiyar shi kuma misali mu sa inci 8, ga inci 8 na musu alama. Kun gane ko? Yanzu sai a ja layi kawai kamar haka. Daga nan kuma sai kawai idan ya je ƙasa. Banda farin alli, amma dai kun gani yadda yake. Kun gani ko? Ina fata ana fahimta. Kun ga shi wannan hannu guda biyu ne a nan. Kun gani ko? Guda biyu ne na hannu guda kenan. Zan cire hannu guda sai mu yi hannu guda har mu ƙare. To yanzu bayan yanka wannan sai a dawo kuma a yanka top hand, ma'ana ɗan pencil hand guntu, saboda akwai pencil hand guntu a ciki.
Ma har yau zan ɗiba cikin nan. Zan cire tsawon hannun inci, zan cire tsawon hannun inci 10 daidai ko inci 11 zan cire tsawon hannun. Kun ga wanga shi ya ɗan kwali. Wanga shi ne guntun hannun, pencil hand ɗin. Faɗin hannun kuma ya danganta da wa za ku yi ma ɗinki, me ya faɗin hannunsa. Ni dai kun ga nasa zan sa inci 9 ko 8.5 saboda wajen zama ɗinkin ba ta da girma sosai. Duka bust ɗinta 19 ne, ko shi ma kawai an sa ne, amma ba ta kai 19 ba, inda za a yi dress code ne bust ɗinta iyaka ta 17 ko 18. To yanzu kawai sai a zo a yanka guntun hannu, hannu ko a yanka hannu, ba sai mun yi dogon bayani yadda ake yanka hannu ba. Pencil hand. Gashi kun ga pencil hand ko? A yi alama a nan. Sannan a zo a cire faɗin hannu ko nawa aka ɗebe, ya danganta faɗin hannunku. Ni kawai zan cire na auna ba. Kun ga wannan shine pencil hand ɗin. Za a mai landing, za a mishi landing ɗinsa ta yadda za ku gani insha Allah, ku bi mu sannu a hankali cikin wannan bidiyo. To shi ma sai a cire guda. To yanzu za mu yi hannu guda kawai har zuwa ƙarshe. To misali wannan hannun gashi gaba ɗaya za a yi tattara. Kafin nan dai za a yanka mai landing, za a yanka ma wannan landing. Kafin a tattaran za a yanka landing. Landing yanda hali ya bayar ko da kuke da landing ɗinku. Gani ko? Saboda za a ɓoye ɗinkin ne na ɗinkin za tattaran da za a ɓoye ta. So kun ga wannan hannu ɗaya kenan. Yawa. To yanzu ba kilis ɗin da an ciccire kawai za a jujjuna shi a haɗa shi ya tsawo. Za a haɗa shi shi ya tsawo. To sai a ɗauko hannun, a aje hannun kamar haka, sai a fara yin tattaran. Tattaran ta ciki kamar haka ke da kun ga ga bikin ga daidan yadin nan kuma daidan shi wannan kyallen kenan. Sai wannan ala sama haka. Za a zo a yi tattara filitin ɗan ƙanana ƙanana masu kyau, ya yi kyau. Kun gani kamar haka ko? Ana yi ana bin circle ɗin ƙyallen. Kun gani ko? Ina fata ana fahimta. Kun ga bakin ɗin nan ba zai ishe ni ba sai na ƙara.
Taban za a yi su yan ƙanana ƙanana da zai abin zai yi kyau, kuma ɗaya ba ɗaya. Kun ga da nauyi ko? Kun ga ta kwanta. Sannan shi wannan style ɗin ma akwai wannan hannu, akwai ainihin ɗinkin shi. To na riga na gama ɗinkin ne, amma insha Allah wannan zai kuma ɗinkin zan muku bidiyo yadda ake wannan style ɗin na wuyan shi. Akwai style ɗin wuyan shi, kun gani ko? To yanzu bayan an yi haka, to kare a ce sai a ɗauko landin ɗin da aka aza, sai kawai a shimfiɗa shi a sama. Kun ga kamar haka ko? Kun gani? To sai a to haka, sai a bi ɗinki saman ɗinkin da aka yi na ɗinkin zaɓen ɗinkin za kuma bi na da ɗinki. Za a ɗauki lisin gaba ɗin. Shi ne yadi uku. Amma yadi uku ba 40, yan 40 guda biyu. Kun gani ko? To yanzu sai a bigito shi. So kun ga shi wannan hannu ko? To a bai mu sannu har ƙarshe, akwai yadda ake haɗa shi, ba yadda ake haɗa kowane hannu ba ne. Kun gani? Sai a zo a take nan gefen nan ne. So kun gani ko? Kun ga sai a yi shi haka. Kun ga hannun. Wannan rafin hannun kenan. Dogon hannu ne fa. Zai yi tsawo ƙwarai, zai kima har gwiwa hannu. Sai a zo a yi alama a nan. So bayan wannan sai a ɗauko fensula ɗin da aka yi, gashi shi kuma, shi ma sai a mishi landin ɗinsa. Shi ma za a mishi landin ɗinsa. Kun gani ko? Shi landin ɗinsa kawai sama ɗin za a ɗinka shi kamar haka. So bayan an yi haka sai a zo a haɗa hannun, a cire faɗin hannu. Ana ko nawa ne faɗin hannunku, ko faɗin hannun za a yi ma ko nawa ne. Ni zan sa inci 6 ne ko 6 da ɗan wani abu kaɗan da kai 6 da rabi ba. Sai a haɗe. Sai a zo a bikito shi. So kun ga hannun ko? Sai a zo na tsakiya a yi alama. Kun gani ko? To yanzu sa a haɗa hannun, za a ɗauko wannan mafa, za a buɗe ta haka. In za a ta ko haka za a ta. Sai a ɗauko hannun nan, nan da wajen shi ne ƙasan hannu, shi ne ƙasan hannu nan. Sai a yi haka. Wannan alama da aka yi a nan tsakiya ta kasance daidai nan. Sai a ɗan buɗe hannun ta haka. Kun gani ko? Sai a zo a fara ɗinka. Sai a kun gani zai za ku ga yayi yawa. To za a yi tattaba guda, za a yi tattaba, za a yi mana ƙasa tattaba kamar haka. Na ƙasa za a yi tattaba kamar haka. Har sai wanga bakin les ɗin ya taho daidai ga ƙyata. Kun ga daidai wannan alamar sai ya zo daidai nan. Kun ga shi kamar da nema ko?
Da ya to nan shi kuma sai a ɗauko wanga nan, shi kuma sai a zo shi kuma sai a ɗauko shi kamar haka, shi ma sai a zaha daidai wannan kamar haka, sai a ɗauka ɗinkin ya wuce. Shi kuma in an taho sai a yi tafiya, in an taho daidai inda ake yi masa taɓa ɗin, shi ma ta taɓa sai a yi ta a nan. Duka kamar haka kenan ko? A yi ta gaba ɗaya sai ya shige. Kun ga wannan hannu shi kenan an ƙare sa ko? Kun ga yadda hannun yake ko? Hannun gawon kenan, doguwar riga. Kun ganta, kun ga hannun. Ina fata an ji daɗin wanga ɗan guntun bidiyo, duk da alamu bidiyon ya yi nauyi, ya kai har wajen mintuna da ɗan yawa. Shikenan, style ɗin wannan ɗinki na wuyan shiga style ɗin na riga na faɗa muku, na riga na haɗa shi kuma ban yi bidiyo ba, amma insha Allah zan yi style ɗin gaba kuma zan yi bidiyo wanda ake wannan style ɗin. Kun ga style ɗin shi, an sa hannun nan, za a bi cikin bakin lace ɗin nan a cikin da stone nan, sannan a zo kuma ga baki ɗaya lace duka a cikin ɗan gidan da stone. Yawwa, ɗinkin dai kun ga yadda ɗinkin yake. Me yake cewa A shape gown ce. Assalamu alaikum, sai mun sake sadar da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.